Wato kamar da ce, matakan da Katsina, gwamnatin Katsina ta ɗauka da haɗin kan jami'an tsaro, matakai ne ƙwarara waɗanda sun taimaka wajen maido da zaman lafiya da ingancin tsaro. In za mu kan adalci, sama da wata 6 jihar Katsina ba ta samu hari da ya wuce ɗaya ko biyu ba. Kuma yanzu wannan matsalar da aka samu, za mu iya tuna cewa da akwai ƙananan hukumomi aƙalla 13 wanda ke fuskantar wannan barazanar tsaro. Amma yanzu, bisa ga godiya ga Allah da ƙoƙarin da jama'a ke mana, duka ba su guda uku ba, shine Jibiya, Faskari da Safana. Su ma mun bincike mun gano me ya jawo wannan abu. Abin 'yan sa kai ne wanda ke ƙin yadda a zauna lafiya. Su je su samu bawan Allah ba gaira ba dalili, su kai mai hari, su kashe shi, su sace dukiyar shi. Su kuma Fulani su zo su ɗauki fansa. Ina fata kun gane. To tun da mun gane haka, sai muka ce me ya kamata mu yi? 'Yan sa kai dai ba bisa doka da ƙa'ida suke ba, saboda baka san su waye ba. Amma 'yan vigilante suna ƙarƙashin masarauta, suna ƙarƙashin DPO, suna ƙarƙashin sauran jami'an tsaro. Sai muka ce to 'yan vigilante su gwamnati za ta yi amfani da su, 'yan sa kai kuma gwamnati ba ta buƙatar aikin, saboda ba abin da suke jawo mana sai jawo mana matsala. Kuma kowa yana so mu gane cewa banditry na kamar ciwon hauka ne. Ka san ciwon hauka? Idan sarara ya buga sai ya dawo. Amma wani lokaci za a samu sauƙi. To abin da ake sai a ƙoƙari a gane maganin da zai sa ko da lokacin sanyin haukan ba zai dawo ba. An shi ne muke yanzu muna nazari, mun gano cewa musabbabin wannan fitinan shine shan ƙwaya da sauransu. To muna ƙoƙarin mu addressing waɗannan abubuwan. Wanda in Allah ya yarda matakan da muke ɗauka to suna haifar mana ɗa mai ido. Saboda kowa san cewa Katsina ba kamar yadda take da take ba. Kuma in Allah ya yarda matakan da muke ɗauka yanzu za su gano mana musabbabin dawowar fitinar da kuma mai maganinta. Don ko Majalisar Ɗinkin Duniya ai akwai matakan da ta ɗauka. Idan kana so ka yi maganin matsala, ka gano me ke haddasa fitina. In ba ka gano me ke haddasa fitina ba, to da wuya ka yi maganin matsala. To abin da gwamnatin jihar Katsina ke yi kenan, tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro da masarautu da kuma duk wani mai ruwa da tsaki wanda zai zo ya taimaka mana mu gudu tare mu tsira tare cikin yardar Allah.
Duba da cewa ƙananan hukumomi 13 a baya, yanzu kuma ka yi magana ƙananan hukumomi uku waɗanda suke fuskantar wannan matsala. Shin akwai wani ɗan lokaci da za a ce gwamnati ta ɗiba zuwa shi za a ce gabaki ɗaya wannan matsala ta wanye a jihar Katsina kuma?
Ai ba mu muka jawo matsalar ba. Ai sai ma a yaba mana. Ai ba wanda sai ɗiban wannan matsalar ta wa'adi. Abin da dai muke fata cewa matsalar abin da ke jawo ta, Allah ba ikon maganin shi. Idan muka maganin shi, to matsalar za ta ƙare. Kuma kai ka san wannan fitinai kila ma tun kafin a haife ka aka fara jawo ta. Dan duk wanda ya ce mata wannan fitinar sama da shekara 30 dama jikuwa take yi. Yanzu ne ta ɓarke. To ashe mun yi rawar gani cikin ɗan taƙaitaccen lokacin da muke ƙoƙarin durƙusar da fitinai. Idan Allah ba mu iko muka durƙusar da ita, to kaga alhamdulillahi. So magana cewa ga lokaci, wannan ba wanda ya sai Allah, saboda ai jarabawa ce Allah ya kawo mana. Kuma mun ɗauki ƙaddara, shi yasa muke addu'a. Kuma muke neman yadda za mu gyara abin da ya ja mana matsala. Kowa na da laifi. Wannan matsalar ba mutum guda ya jawo ta ba. Kuma sai kowa ya gane yana da matsalar da ta jawo wannan matsalar. To idan muka gyara, to Allah shi kawo mana sauƙi. Ai jarabawa ce, da ba haka muke ba. Kuma in Allah da in muka ci jarabawa, to Allah zai maido mana arzikin da ya fi na da, zaman lafiyar da na fi na da, kuma da zamantakewa ingantatta in Allah da so na ba mutane albishir. Kada mu tada hankalinmu. Abin da kawai za mu yi, mu tsaya mu ga me ya kai mu ga haka, kuma ya za mu yi mu gyara. In Allah da muka yi za mu zauna lafiya bi iznillahi.